Tunda muna magana ne yadda mara lafiya zai kula da ibada, musamman yana a sallah.
Sallah.
Yau sallah an tabbatar mana cewa wato ita ce janibi na farko da za a bincika ga ɗan adam a ranar tashin kiyama. Kuma aka ce idan sallar mutum ta karɓu, to ana sa ran duk sauran ayyukansa su karɓu. To don haka wannan sallah ɗin kuma aka tabbatar mana ba a ɗauke ma mutane ba. Ba wadda aka ɗauke masa yin sallah sai in kamar za ka ɗauki kamar mutum uku, ko dai wadda uku ko huɗu, ko dai wadda yake bai da hankali, ko yaro, ko kuma wadda rashin lafiya ta kai shi yanayin da bai san inda yake ba.
Bai san inda yake ba.
Sai kuma mata da za su samu laruran da Allah zai ya ɗauke musu cewa a lokacin nan ba za su yi sallah ba.
Za su yi sallah.
To kaga in ban da wannan, in ka ɗauki waɗancan guda uku, in dai ba mutum yana kwance ba lafiya, tunda muna magana ne na rashin lafiya, ko dai mutum yana kwance rashin lafiyan da ta kai bai ma san inda yake ba. To a wannan lokaci to ba wanda zai ce lalle sallah, tunda wanda ya ma zai yi sallah?
Ana neman Ba zai yi.
Kai ba za ka iya masa magana ba, shi kanshi bai san inda yake ba.
Tunda aiki ne da gaɓoɓi.
Yau aiki ne da gaɓoɓi da zuciya da niyya da sauran abubuwa. Sai kuma yaro ƙarami wanda bai kai wannan yanayin na wajabci ba. Yauwa, sai kuma wanda yake hankalinsa ya taɓu. Eh, za ka gan shi da yana magana da kai, ka bashi abinci ya ci, ku yi hira, amma kuma bai da hankalin nan da zai tuna cewa eh, lokacin sallah ya kamata na je mai sallah.